أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shiri ne da tashar ku Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo maku. Kamar kullum muna tare da babban bakonmu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan maudu'i mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a cikin yaƙin Badar. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allahu har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam ala Shams.
Muna muku barka da zuwa a wannan muhalli naku mai albarka.
To barka ka dai malam, barka.
A satin da ya gabata a dai shi wannan maudu'i din wanda na yi ishara a kan shi dangane da yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru, su malam suna mana bayani a shi dai wannan maudu'i din. Muna fatan su malam za su ɗora masu kallon mu a inda suka tsaya a zaman da ya gabata insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Malam Shamsu, kamar yadda ka ambata, muna ƙoƙari ne mai ishara zuwa ga yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka auku. Wanda a zaman da ya gabata muna magana ne akan ya aka yi mu'amala da gogayya da bayi da aka kama.
Na'am.
Wanda babu shakka duk wanda yake da masaniya, sawa'un wanda ya karanta da kanshi ko kuma wanda yake sauraron malamai masu bayani akan abin da ya auku a yaƙin Badar da yadda aka yi ta'amuli da gogayya a kai, zai ji ana cewa an kama ribatattun yaƙi.
Na'am. Na'am.
Khalifa Abubakar ya ba da shawarar a karɓi fansa. Khalifa Umar kuma ya ba da shawarar cewa a kashe ribatattun yaƙi ɗin.
Na'am.
Wanda a ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karɓi abin da Khalifa Abubakar ya ba da shawara da sauran wani ba'ali na Ansar.
Na'am.
Wannan wani abu ne da zaka ce daidai gwargwado duk wani da yake saurare ko yake karantawa abin da yake da alaƙa da yaƙin Badar zai ga wannan. Illa wanda shi yake karantawa ko kuma malaman da suna ƙoƙari su fito da falalar Khalifa Umar, za su ce a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya wacce ake nuna cewa ra'ayin da Khalifa Umar ya tafi a kai na a kashe ribatattun yaƙi ɗin shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake goyon baya.
Na'am.
Wannan sai ya zama Khalifa Umar ya tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da Khalifa Abubakar suna kuka, shi ma sai ya yi kuka da kukansu.
Na'am.
To sai ya zama ma'aiki na cewa da azaba za ta sauko da ba wanda zai tsira in ba Khalifa Umar ba.
Na'am.
Wannan wani abu ne da khulasa abin da malamai nan da can suke faɗa. Wanda mun yi ishara a zaman da ya gabata, ƙa'ida ta asasi idan muka aka bar kowane musulmi da kanshi, zai ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana hali ne na har yanzu ba a gama bayyana mishi hukunce-hukunce na addini ba.
Ya za a yi da ribatattun yaƙi? Ƙa'ida ta asali shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ma'aiki yadda za a yi.
Kamar yadda yake a sauran abubuwan da suke faruwa.
A sauran abubuwa da yawa. Balma a zaman da ya gabata mun yi ishara, zama aka yi akan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jibril ya zo ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tambaya. Allah ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya za a yi mu'amala da ribatattun yaƙin nan ko bai faɗa ba? Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya yi shawara da sahabban shi, me ya kawo maganar cewa daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya ya nuna shawarar da aka yi da ra'ayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauka ba daidai ba ne?
Mm.
Bai saukar mishi da ayar a yi shawara ba, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yanke hukuncin a yi shawara?
Mm.
Wanda in muka kalli ayan nan da malaman nan suke cewa ta sauka, wanda kuma da gaske ne ayar ta sauka, illa ba ta sauka ba ne da surar da suka faɗa ba.
Mm.
La, ta sauka ne saboda ta nuna mataki da mahanga da matsayar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauka ita ce daidai.
Na'am.
Wace mahanga ce mun faɗa? Shine la mahangar Khalifa Abubakar wala mahangar Khalifa Umar. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Fakulu mimma ganimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan shine mahangar ma'aiki. Bayan al'umman musulmi sun yi, ko mu ce sun fara galaba akan mushirikan Makka, galabar da mushirikan Makka ɗin sun yi rauni, amma ba rauni da za a ce sun karya musu kashin baya ba.
Mm. Na'am.
Daga nan wasu sahabbai sai suka fara kama ribatattun yaƙi.
Na'am.
Me yasa suka fara kamawa? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa turiduna aradad duniya. Ma'aiki ba wani annabi da yake da buƙatuwa ya zuwa ga kama ribataccen yaƙi hatta yuthkhina fil ard. Yana kamawa ribatattun yaƙi ne bayan duk wanda zai iya zama barazana ga kiran shi ya karar da shi.
Mm.
Me yasa yake da buƙatar ya yi haka? Mun yi bayani cewa duk hanyoyin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai bi kada a yi yaƙin Badar, mushrikai sun bijire mishi.
Mm.
Banda tare da cewa sun cutar da ma'aiki da sahabbai, cutarwa kala-kala, da azabtar da su kala-kala, da ƙwace musu dukiya, da shahadantar da wasu. Wannan yasa suka ga suna da buƙatar su yi hijira su bar garin Makka zuwa Madina.
Makka. Na'am.
Bayan Abu Sufyan ya tsira da rundunar shi da kayan tijara ɗin Qurayshawa, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi iya abin da zai yi na kada mushrikan Makka su bari yaƙin Badar ya auku.
Mm. Na'am.
Ƙarshe su Abu Jahal suka dage sai an yi Badar.
Mm.
Yanzu sai Allah subhanahu wa ta'ala da aka zo aka yi yaƙin nan ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam galaba a kansu.
Mm.
Ƙa'ida ta hankali tana hukunta cewa mutanen nan tare da wannan aƙidar da muka sani ta Balarabe zai bi jini.
Mm.
Wannan in muna so cewa Ƙurayshawan Makka la aƙalla mu yi dogon numfashi a kan sharrinsu, yana da buƙatar duk wani yanzu da ya ɗora takobin shi a kanmu Mu kawar da shi a fagen daga.
Mm.
Wannan kuma a duniyar kowa ba wanda zai ce mutumin da ya zo yaƙarka ana fagen daga kar ka kawar da shi.
Mm.
Me mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Bahasi ba shine yanzu mu kama ribataccen yaƙi ba fa, ba ma buƙatar shi.
Mm.
Ma kana lilabiyyin an yakuna lahu asara, ba ribataccen yaƙi yake so a kama ba. Hatta yuthkhina fil ard. Duk wani da yanzu zai iya zaman ma musulunci da al'umman musulmi barazana, wanda ya ɗora takobin shi akan al'umman musulmi, akwai buƙatar al'umman musulmi su yi ma waɗannan mushrikan Makka wani abu da gobe kafin su sake ɗaukar himma da ɗamarar yaƙin al'umman musulmi suna da buƙatar ɗaukar lokaci.
Na'am.
Wato sun karya musu ƙashin baya.
Mm.
Yaushe za a kama ribataccen yaƙin nan? In za a kama, sai an karya ma mushrikan Makka ƙashin baya ta yanda ba wani nan gaba da zai zama ma al'umman musulmi barazana.
Na'am.
A wannan lokacin in kama ribatattun yaƙi za su yi, sai su kama.
Mm.
Me yasa waɗanda suka je kamun asara ribatattun yaƙi Allah yake cewa turiduna aradad duniya?
Na'am.
Dama dai wannan abin fansar da suka ce ma'aiki ya karɓa shi suke nema.
Mm.
Wallahu yuridu al-akhirah. Lokacin da suka fara kamun ribatattun yaƙi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce musu ba buƙatar su,
Mm.
ba ma da buƙatar ribatattun yaƙi a halin yanzu. Muna da buƙatar tunda mutanen nan sun ɗaga takobinsu a kanmu, to ya zama mun karya musu ƙashin bayan da gobe ba za su dawo su yaƙe mu ba.
Na'am.
Saboda haka me muka yi imani da shi? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai fa tattauna da kowa ba da sunan ku zo mu tattauna ya za a yi da ribatattun yaƙi ba.
Mm.
La, ya san ya za a yi da su. Kuma kowane musulmi ya koma ya tuntuɓi kanshi cewa zai yi ma'aiki har ya zo fagen daga, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai alkawarin nasara, wai bai sanya za a yi da ribatattun yaƙi ba. Har ta kai ga gurin da za a kashe manyan ƙuraishawan nan, ma'aiki yana cewa nan ne makwancin wani, nan ne makwancin wani, nan ne makwancin wani, amma bai sanya za a yi da ribatattun yaƙi ba.
Mm.
Wannan ya saba ma hankali.
Na'am.
Ba wani mai hankali da ya imani da waɗannan ruwayoyin da zai ce wai ma'aiki yana da buƙatar ya yi shawarar ya za a yi da ribatattun yaƙi.
Na'am.
Balantana muka yi sama, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ashe mu'amala da ribatattun yaƙi ba hukunci ne na addini ba.
Hukunci ne.
Ma'aiki ba ɗan saƙo ba ne.
Amsa ƙwarai.
Ya aka yi a wannan ƙadiyar ba a saukan mishi da saƙon ya zai mu'amala da su ba? Yana da buƙatar ya shawara. Wasu su ce a karɓi kuɗin fansa, wasu su ce a kashe.
Na'am.
Daga baya Allah ya zo ya ce waɗanda suka ce a kashe su suka yi daidai. Wannan saukin muƙamin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Na'am.
Ba ko ɗaya ma'aiki a sasan bai yi maganar su zo a yi shawara ba.
Mm.
Allah da kanshi kuma ya faɗa, turiduna aradad duniya. Waɗanda suka kama ribatattun yaƙin me suke nema? Saboda su samu wani abin duniya.
Mm.
Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asara. Yanzu ba bahasi ne na ku kama ribatattun yaƙi ba. Me ake nema a gurin ku? Waɗannan da suka ɗora takobinsu a kanku, kuna da buƙatar menene?
Ku kawar da su.
Ku kawar da su. In ko ba ku kawar da su ba, to ku kama su, ku karɓi abin fansa, ba abin da zai ƙara musu a musulunci illa gaba da ƙiyayya.
Mm.
Saboda yanzu kun kama su, kun yi galaba a kansu a yaƙi, kun kama su a matsayin ribatattun yaƙi wanda yake shi ma ƙasƙanci ne akan ƙasƙanci.
Mm.
Sannan a haka kuka zo kuka ƙara karɓar kuɗin fansa a gurin su, ƙasƙanci akan ƙasƙanci.
Mm.
Wannan yana nuna duk ran da suka tashi juyowa akan al'umman musulmi za su jiyo da shirinsu.
Mm.
Wannan kuma abin da ya auku a Uhud. Musamman waɗannan manya-manyan da aka kama da suna da rawa da za su taka a wani yaƙi nan gaba.
Ba abin da zai ƙara musu da al'ummar musulmi illa menene?
Gaba.
Gaba da kiyayya. Me dalilin masu cewa a karɓi kuɗin fansa? Cewa waɗannan 'yan uwanmu ne, danginmu ne, muka sake su wannan abin da za su ba da zai iya taimaka mana gurin menene? Ƙara ƙarfi da inganta abubuwan al'ummar musulmi.
Mm. Na'am.
Me ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu? Ko kuma me Allah yake cewa? Turiduna aradad duniya.
Mm.
Idan dai kyawawan ɗabi'u ne kuke so ku yi mu'amala da su, ku yi musu karamci, wa ya taso a cikinsu? Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Azim.
Su da kansu suka bashi sunan amin.
Mm.
Nau'i ne na mutanen da kyawawan ɗabi'a za ta shiryar da su, wa illa da za ta shiryar da su tun a garin Makka tare suka rayu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su suka bashi laƙabin amin.
Na'am.
Amanar su a gurin wa suke kaiwa? A gurin shi.
Mai.
Sadiqun amin ne, su suka bashi wannan laƙabin.
Mm.
Sun san kowa ne ne. Amma me yasa ba su yi imanin nan ba? Maslahohin ƙashin kansu suke karewa. Waɗannan manya-manya ba ina magana awamun nasu ba, ɗaiɗaikun mutane ba.
Mm.
La, waɗannan manya-manyan me suke ne karewa? Maslahohin kansu.
Maslahohin kansu.
Yanzu a galaba da su a yaƙi ya ƙara zubar musu da kima da mutunci.
Mm.
Kama su ribatattun yaƙi ya ƙara tunzura su. Kar ɗaukar fansa uwa uwa ya ƙara tunzura su. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce musu ba ma buƙatar kama su ba. Sahabban da suke cewa a karɓi kuɗin fansa suka dage akan akwai buƙatar a kama su, akwai buƙatar karɓar kuɗin fansan nan.
Na'am.
A daidai wannan lokacin da sun dage, Jibril alaihi salam ya zo ya saukan ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah ya ba su wannan yanci din. Laula kitabun min Allahi sabaqa, ba dan Allah ya yi muku afuwa ba a wannan jayayyar da kuka yi da ma'aiki ba fa, lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Wannan ribatattun yaƙin da kuɗin fansan da kuka karɓa za ta zame muku azaba.
Mm.
Fakulu mimma ganimtum halalan tayyiba. Yanzu Allah ya ba ku yanci. Asasi ma'aiki ba ya zo ya ce ku zo mu tattauna ya za a yi da su ba. La, ba bahasin kama ribatattun yaƙi ba. Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra. Za akwai buƙatar a kare ma mushrikan Makka ƙashin baya, sannan waɗannan da suka rage da nan gaba ba za su zama musiba ba, in kama su za a yi a kama su.
Mm.
A wasu ruwayoyin Jibrilu alaihi salam yake ce ma ma'aiki ka gaya musu kuɗin fansan nan da za su karɓa za su yi kafara fa.
Na'am.
Mushrikan nan in suka je suka sake dawowa to sai kun yi kafaran wannan ribatattun yaƙin da kuka kama.
Mm.
Kuma shine abin da ya auku a menene? A Uhud.
Oh.
Balma wasu ruwayoyin suna nuna cewa adadin mushrikan Makkan da aka saki adadin su aka kashe a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dagewar masu cewa a karɓi kuɗin fansa, a lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ma'aiki ba matsala, ba su zaɓi. A wannan lokacin ne waɗanda suka dage suka ce so abin da suke gani a karɓi kuɗin fansa, tunda yanzu Allah ya ba da izini. Bayan menene? Bayan kafin ya ba su izini sun yi jayayya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Suka kawo dalilansu na a karɓi kuɗin fansa. Khalifa Umar yake cewa la, a kashe su. Me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai karɓi ra'ayin Khalifa Umar ba? Saboda an riga an kama su.
Mm.
Wannan yasa Sa'ad ibn Mu'adh ra'ayin da yake faɗa kamar yadda wasu ra'ayoyi suka rawaita har a duniyar malaman sunna shine la, ya kamata ai iskhanan fil ardi ne fa, ba ma buƙatar kama su fa, ya kamata sai mun karya musu kashin baya sannan mu zo mu kama su.
Amma bayan an riga an kama su, balma wani yana ganin an fara kamawa ya san cewa yanzu a ƙa'ida akwai tsammanin ko yaya ne ya tsira. So zai saranda ya sallama. So kuma bayan an gama kama su sannan a kashe su. Ƙa'ida ya kamata su mutu tun kafin su shigo hannu, fagen daga ne. Wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba bai karɓi ra'ayin Khalifa Umar ba. Wani ra'ayi ya fi sauƙi tunda an riga an kama su? Shi ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanzu bari ya zo ya gyara aikin da aka yi.
Na'am.
Aikin da aka yi na menene? An riga an kama ribatattun yaƙin nan. Allah ya faɗa waɗanda suke kama ɗin me suke so? Turiduna aradad duniya.
Na'am.
Yanzu ma'aiki yana da buƙatar ya gyara wannan aikin. Ta yaya? Ya ce ba matsala, yanzu tun da ra'ayinku shine a karɓi kuɗin fansa, kuma kun shirya ka fara aikin da kuka yi nan gaba, mu zo mu bambance tsakanin mutanen nan.
Na'am. Nan gaba.
Akwai wanda yana da ilimi, ya iya karatu da rubutu. Maimakon a karɓi abin duniya a gurin shi ya koya ma al'umman musulmin da ba su iya rubutu da karatu ba, sai ya zama ya fanshi kanshi da wannan.
Na'am.
Akwai waɗanda suke fukara wal masakini ne, ko ku karɓi kuɗin nan ko ku karɓa, ba su da kuɗin da za su ba ku. Kuma yanzu an riga an kama su a ribatattun yaƙi, ba zai yiwu a kashe su ba. Ya za ku yi da su? Ku sallame su su tafiya su.
La kuɗi suke da shi su fanshi kansu, wala ilimi da za su koyar da musulmi.
Wala karatu suke da shi. Kuma yanzu bayan da za a yi mun kama su sun miƙa wuya kuma mu zo mu kashe su, wannan ya saba ma ruwa da mutuntaka.
Mm.
Ya za ku yi da su? Ku sallame su su tafiyar su mana. Wannan sai ya zama cewa ya aka yi, waɗanda za su iya koya karatu da rubutu suka zo suka koya ma al'ummar musulmi, waɗanda ba su iya karatu da rubutu ba suka fanshi kansu da ilimi.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne insafi da duniya ta ga sabon abu,
Mm.
kimanta ilimi da karatu. Mutum ne ya zo zai yaƙe ka, bayan ya gama wahalar da kai, kana da iko ka kashe shi, ba ka kashe shi ba ka kama shi, ka ce amma yanzu ilimin ka ya fanshe ka, tare da ma'aiki ya sani in aka fanshe su da wannan ilimin fa gobe fa za su dawo su yaƙi al'ummar musulmin nan, ya sani.
Mm.
Amma yana da saƙo da yake so ya isar, shine menene? Kima da darajar ilimi da karatu.
Na'am.
Ilimin nan ba wai na addini za su koya musu ba, kawai iya karantawa da rubutawa ne, wato yaƙi da jahilci in sa hatta a biyar.
Mm. Mm.
Ma'aiki yana so ya ce ilimi a gurinmu ma damar ilimi ne to azizan ne, har akan wanda ya zo ya yaƙe mu, har akan wanda ya kwashe shekaru 13 yana faɗa da mu da rigima akan mu.
Mm. Tare da cewa ma'aiki ne da gaskiya, ba wani shakka a cikin wannan.
Shi yake da gaskiya, ba shi yake da gaskiya ba, shi ne gaskiya.
Mm. Shi ne gaskiya.
Kuma mutum ya kwashe shekara 13 yana yaƙar shi, yanzu ya fito ya ɗora takobin shi a kan shi, ya yi galaba a kan shi, ya ce ilimin ka ya tsirar da kai.
Mm.
Amma yanzu al'ummar musulmi suka daina maganar karatun addini ɗin, hadda na duniya ɗin, tunda kaɗan waɗancan da za su koya ma al'ummar musulmi dai kasan na duniya ne, ba na addini za su koya musu ba maulana.
Mm.
Wani lokaci zai ka ga masu ma'abuta addinin su suke gudun menene? Ya karatun hadda na duniya maulana, ya ka daina magana na addini.
Na'am.
Illa kawai wani zai ce to me yasa Allah ya ce ba dan rahama daga gare shi ba da abin da suka karɓa ya zama azaba, alhali kana cewa ne Allah da ƙarshe ya ba su izinin su shawara.
Mm.
La shi asali ba wai Allah ya ce asalin karɓar kuɗin fansa ne za su zama azaba ba, la. Wannan daga baya Allah subhanahu wata'ala shi ya ba da izini cewa su zaɓi abin da suke ganin yayi. Me yasa Allah yake cewa da ba da rahama gare shi da ya saukar da azaba ba? Jayayyar da suka yi da ma'aiki tun farkon al'amari kar a kama ribatattun yaƙin nan.
Mm.
Me yasa? Saboda kama ribatattun yaƙin nan yana nuna cewa al'ummar musulmi akwai buƙatar su yi kafara.
Na'am.
Wannan jayayyar da suka yi da ma'aiki shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba dan wannan rahama daga gare shi ba, laula kitabun min Allah sabaqa, ba dan wannan ba, lamassakum fima akhadhtum azabun azim. Amma fakulu, yanzu Allah ya ga ya daga muku. Wannan jayayyar da suka yi da ma'aiki na cewa kar a kama waɗannan, me yasa suka kama? Allah da kanshi ya faɗa, ba ruwaya ba ce balantana wani ya ce da'ifiya ce. Turiduna menene? Arada duniya. Wannan mun yi ishara a zaman da ya gabata, lissafi na hankali yana cewa aswabu shine kar a kama su, kawai a kawar da na kawarwa a fagen daga. Duk wanda ake gani nan gaba zai zama ma al'umman musulmi haɗari, shine tunda yanzu yaƙi ake yi, ba ana cewa wai bayan an kama su ba ne a zo a kakkashe su ba.
Matsala.
La, fagen daga ake yi, ba buƙatar ribataccen yaƙi, me za a yi da shi? Wannan babu shakka shine menene, tun farko kar a kama su. Me yasa musulunci a nan gurin ya ɗauki kar a kama su? Waɗannan wasu daga cikin waɗanda aka kama ɗin manya-manya ne, su ne menene kan uwa gami in sa hatta ibir, in za mu yi larabci su menene ne? Ra'asul afa ne, kan maciji ne. Duk wani wahalar da al'umman musulmi da aka yi, da wahalar da musulunci, da azabtar da al'umman musulmi, waɗannan su ne menene?
Jagorori.
Jagaba. Barin su zai warware matsala? La, ba matsalar da zai warware, ba abin da zai warware. Ba za su taɓa dawowa su ce an yi musu mutunci ba. Wa illa da wannan zai sa su karɓi imani da kyawawar mu'amalar da ma'aiki ya yi da su a Makka tsawon shekaru har suka ba shi laƙabin Aminu, da ya wadatar.
Na'am.
Suna da ƙulubun ne la yafqahuna biha, da uzunin menene la yasma'una biha, da a'yunin ne menene la yubsiruna biha.
Na'am.
Waɗannan manyan ba abin da za su gane. Yanzu sai Allah ya ba al'umman musulmi nasara a kansu. Ana cikin yaƙi, me za su yi musu? Su kawar da su.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai zama na cewa kun ɗora inda kuka tsaya insha Allah.
Insha Allah Malam Shamsu.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Fiyayyen Halitta. Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'in ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kariyar kai, inda su malam suke mana bayani akan yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Badar. A yau muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi wato ribatattun yaƙi da aka kama a yaƙin Badar da kuma yanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da su. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramakumullah, barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Na'am, la'akari da cewa zaman da ya gabata mun samu matsalan sauti, wala Allah shine dalilin da ya sa su malam suka yi ƙoƙarin wato ba da bayanai akan zaman da ya gabata.
Khulasar zaman da ya gabata malam.
Na'am. So insha Allah su malam za su iya ɗorawa a inda suka tsaya fa.
Yau to Malam Shamsu, muna cewa shi hankali da kanshi yana hukunta cewa ba buƙatar a kama su insafi a matsayin ribatattun yaƙi waɗannan manya-manyan.
Na'am.
Me yasa? Wannan mu'amalar da za a yi da su ba abin da za ta ƙara musu illa menene?
Girman kai.
Girman kai. Ba abin da za ta ƙara zuga mutane a Makka illa menene? Girman kai.
Saɓanin in an kawar da su, kawar da su zai sa masu ƙulle-ƙullen asalin tushen mushkila kan uwa gami da yawa an kawar da su.
Mm.
Wani akwai buƙatar sake samun sababbi kafin ya zama menene sun sake wani lissafin kai ma al'ummar musulmi hari.
Na'am.
Wanda babu shakka babu kotunto da a ce kyakkyawan mu'amala tana shirya irin su za su musulunta tun a Makka.
Mm.
Wannan ba wani musulmin da yake shakka. Wannan yasa kowane musulmi yana faɗa su suka ba shi laƙabin Amin.
Mm.
Abu na biyu, cewa a koma a bincika waɗannan manya-manyan da aka saka a yaƙin Uhud sun taka rawa ko ba su taka ba. Idan sun taka, wannan yana nuna da aka kaddara ba a kama su ba an kashe su tun a gurin yaƙi ɗin. Wannan rawar da suka zo suka taka za su taka ta.
Na'am.
Ƙari akan wannan, wannan shine fitowa al'ummar musulmi na farko. Suna da buƙatar su yi wani abu da nan gaba ba Ƙurayshawan Makka ba, duk wani mai kwaɗayin ya yaƙe su ya tsaya ya yi lissafi kafin ya kai musu hari.
Na'am.
Wannan wani abu ne da duk waɗanda suka san lissafi na duniya na hankali sun san cewa wani abu ne ma'akuli.
Mm.
Wani lokaci kana da buƙata, musamman ma kai ba laifi ka yi ba, kai aka azabta, ka bar gari, ka yi gudun hijira, aka zo fagen daga da duk abin da ka mallaka kana neman kar a yi yaƙin nan, su yi haƙuri su koma in sa hatta biyar da duk abin da zai ba su dama suka ƙi. Ƙarshe aka yaƙi kai galaba a kansu. Wannan yana nuna duk wanda ka ga cewa zai zama mai ma bala'i nan gaba ka kawar da shi.
Mm.
Ba wanda zai ce wancan ya yi laifi a kowace duniya, a kowane lissafi, a kowane mai imani da shi.
Mm.
Me amfanin kawar da waɗannan? Na farko ba za su dawo ba nan gaba. Na biyu, masu so nan gaba su yaƙe ka za su ce idan waɗannan Ƙurayshawan Makka ne suna da alaƙa da mutanen nan, amma da yaƙi ya kace me a kansu ga yanda suka yi mu'amala da su, ba su tsaya kama ribatattun yaƙi ba. Wannan na nuna wanda ba su ba fa
Za su mashi fiye da abin da.
za su yi lissafi cewa waɗannan muna da buƙatar kar mu takare su faɗa.
Mm.
Ba za su takare ka ba, amma in ka takare su suka yi galaba a kanka, to yanzu ba magana fa za mu kama ka ribatattun yaƙi ko ka zama bawa ko kuma nan yin gaba a fanshe ka da kuɗin fansa. Lala, kawai za mu tura ka menene gurin da mun ga warware matsalar ka ba za ka ƙara dawowa ba, ka zame mana matsala. Wannan zai ƙara ba menene ansaru natsuwa da yaƙinin cewa la aƙalla mu da muka saukar da ma'aiki a gurinmu, to Ƙuraishawa ba za su bi jinin shi akan wuyanmu ba. Waɗannan manya-manyan tunda la aƙalla ko za su zo neman jini da gaske suna gadon shi, amma ba guri kusa ba,
Na'am.
da za a ɗauki lokaci. Wannan ko a tadabburi da lissafi na hankali yana hukunta cewa menene al'umman musulmi a wannan fagen dagar waɗanda aka san za su zama haɗari a kawar da su.
Na'am.
Ba wai a kama su ba bayan an gama kama su ba an tattara su an zo an fara bahasin tattaunawa sannan a zo a kakkashe su ba.
Mm.
La, wannan zai zama insafi ba mu ruwa. La, tun farko kar ku kama su. Allah ya gaya mana waɗanda suka kama me yasa suka kama. Aradar duniya suke nema, abin duniya.
Mm.
Ƙarshe ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bayan sahabbai sun karɓa, sun rinjaya akan karɓar kuɗin fansa, ya zo da wannan hikimar tashi ya gyara kuskuren sai sa hatta biyar da insafi kuskure ne, ya gyara shi da cewa yanzu ku zo masu ilimi su ilmantar mana.
Mm.
La aƙalla Allah me yake mana da kanshi? Akhira yake nema, yana neman abin da yake shine maslahar al'ummar musulmi,
Duniyarsu da lahirarsu.
duniyarsu da lahirarsu. Yanzu tun da kun karɓi kuɗin fansa, Kun ce to kun kama su, yanzu tunda kun kama su kuma kun karrara za ku karɓi kuɗin fansa, Allah ya bar ku ku karɓa. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da buƙatar ya gyara karɓi kuɗin fansarsu, cewa kar ku karɓi na kowa, wanda yake da ilimi ya ilmantar, wanda bai da ilimi ku karɓi abin duniya a hannun shi in yana da shi, wanda bai da shi ku sallame shi. Ya ga dama ya zauna cikin al'ummar musulmi, ya ga dama ya tafiya shi, ya ga dama ya karɓi musulunci, ya ga dama menene kar ya karɓa, ku sallame shi ya tafiyar shi. So a wannan lokacin ya zama cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana ya za a yi ta'amuli da gogayya da maganar karɓar kuɗin fansa. A nan suka karɓa, wanda a dunkule mahangar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daidai da aya alkur'ani shine ba buƙatar kama ribatattun yaƙi. Waɗanda suka kama, aya alkur'ani ta faɗa, ba ni na faɗa ba, ba ruwaya ba ce, Allah ya faɗa me suke so, aradar duniya suke nema. Allah da kanshi ya faɗa, abin duniya suke nema. Illa kawai yanzu tunda Allah ya ba su zaɓi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya zo ya gyara menene aikin nasu ta hanyar masu ilimi su ilmantar, waɗanda ba su da asallame su su tafiyarsu. Daga nan ya zama cewa ana karɓar kuɗin fansa.
Na'am.
Masu ilmantarwa suka ilmantar, wanda bai da ya zama cewa menene an sake shi.
Na'am.
Illa a nan akwai abubuwa ƙadiyya guda biyu muhimmai. Abbas baffa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin waɗanda aka kama. Akwai abubuwan da suka auku kan Abbas da malamai suka ruwaita, wanda ba laifi shi ma mu faɗi mai malamai a makaranta Ahlul Baiti alaihi wassalam suka tafi, kamar yadda muka faɗa kan abin da yake da alaƙa da bayi, cewa la asali kuma daidai da aya alkur'ani ba buƙatar kama su yin safi.
Bayi.
Wannan yana nuna tun farko ma'aiki bai ce a kama ba. Da aka fara kamawa ne ya gaya musu ba buƙatar wannan kamawar ba. Suka dage, daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su zaɓi. Daga nan aka buɗe ƙofar tattaunawa, masu ba da shawara a karɓi abin, a karɓi kuɗin fansa, da masu ba da shawara a kashe. Wa illa tun farkon al'amari ma'aiki bai buƙatar shawarar su alhaƙu wal insaf. Bai buƙata, ba buƙatar, ba ma abin da za a yi shawarar, tunda sai an kama shi ne za a yi shawara. Tun farko kar ku kama mana, balantana maudu'in shawara da tattaunawa ya buɗe.
Musamman la'akari da cewa musulunci ya zo don ya iyautar da bayi, wato ya raba Larabawa da wannan ɗabi'a ta wala Allah kama bayi da abin da ke da alaƙa da wannan.
Bayi maulana ta bauta ta bauta. Imam Ali alaihi salam yana cewa la takun abdan li ghayrika wa qad khalaqaka Allahu hurra. Haka ka zama bawa, bawa da kowace ma'ana na wani. Allah yana so ka zama ɗa, kana da cikakken menene yanci, ya halicce ka da cikakken yanci ne. Abbas yana cikin wanda aka kama. Akwai abubuwan da suka auku kan Abbas wanda wani lokaci malamai sukan yi mai unwani da Aninul Abbas. Wannan ƙara Abbas da yake yi da aka kama shi, wanda kuma bayan an kama shi wannan sheka ban san me zan ce mishi ba, da ƙugi in sa hatta biyar ya hana ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama cewa ya iya natsuwa a cikin dare. Sai wani ba'alin sahabbai suka ce mishi menene ya hana ka kwantawa ka huta? Sai yake ce musu Aninul Abbas, wannan ƙarar da Abbas ɗin yake. Bayan wani lokaci sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya daina jin wannan ƙarar tashi. Sai yake cewa me aka yi ban jin sautan Abbas ne? Sai daga cikin sahabban yake cewa mun kwance mishi abin da aka ɗaure shi ne. Ma'aiki sai ya ce a kwance makowa.
Ba wani dalilin da za a kama su ga baki ɗaya. Wannan saboda yana baffa na ku rage mishi kwancewar saura kuma ku bar su. Kuna da buƙatar ku kwance kowa.
Mm.
Yanda kuka yi ma Abbas kuna da buƙatar ku yi ma kowa.
Mm.
Me muka yi imani da shi? Mu ba mu yarda an kwance ma Abbas ba, baffan ma'aiki, saura kuma an bar sa a cikin wannan yagwai ɗin. Lai daidai yanda aka yi ma Abbas haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wa kowa.
Mm.
Kuma na sani ko wanda bai yi karatu ba a cikin al'umman musulmi zai ce wannan ne ya dace wa innaka menene la ala khuluqin azim.
La ala khuluqin azim.
Illa a nan akwai wani bahasi tsakanin malamanmu
Na'am.
cewa babu shakka babu kokonto kowa ya yi imani a makarantarmu cewa Abbas ba ya zo ne yana so ya yaƙi ma'aiki ba, la tilasta shi aka yi.
Mm.
Wannan za ka iya cewa muttafaqun alaihi.
Mm.
Me bahasi? Musulmi ne ko ba musulmi ba? Mahanga ta farko suke cewa la, Abbas ba musulmi ba ne, bai yi imani ba a wannan lokacin.
Mm.
La da gaske ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san cewa ba da bisa tilasta sa aka yi a zuwa wannan yaƙar shi.
Mm.
Wannan yasa ma'aiki da kanshi ya gaya ma Abbas cewa a zahiri ka ɗaga takobinka a kanmu.
Mm.
Saboda haka da gaske na sani cewa tilasta ku aka yi. Balma wasu suna cewa yana faɗa ya ce shi fa musulmi ne fa.
Mm.
Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la, za mu yi mu'amala da kai mu'amalar zahiri. A zahiri ka ɗaga takobi a kanmu, kuma abin da kowa ya gani.
Mm.
So amma abin da yake wajen wannan muna da buƙatar a bar shi ya zuwa ga a mu Allah subhanahu wa ta'ala hukuncin shi.
Mm.
Wannan ya zama ladar ka ce a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yanzu mu yi mu'amala da kai mu'amalar zahiri. Illa me yasa wannan sautin Abbas din ya dami ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Suke cewa saboda ma'aiki kusa da shi yake ne.
Mm.
Ba wai yana mu'amala da shi mu'amalar cewa eh wannan baffa na ba ne, lala. Wani a bisa ɗabi'a ko ba Abbas ba ne a wannan mahanga ɗin, kowa yake kusa da ma'aiki, ma'aiki zai ce da gaske ba zai yi wannan baccin ba, zai ce sautin shi ya dame shi.
Mm.
Wannan kuma shine abin da ya dace da sha'anin wa innaka la'ala menene kuma menene ra'ufin menene rahim ne, rahama ne lil alamin ga talika, bai da wani wariyar launin fata a ciki.
Khuluqin azim. Rahim. Mm.
Wa illa da akwai wariyar launin wata da babu tabbat menene ya da Abi Lahabin.
Yada Abi Lahab.
Saboda haka ya sautin shi ya zama cewa anin ɗin shi ya takura mishi, suka ce saboda yana kusa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wani bisa ɗabi'a kowane ne a kusan shi zai zama cewa ya zama sautin ya takura mishi. Wannan za ka iya cewa shine abin da marubucin as-sahihu min siratin nabi azam ya tafi a kai. Cewa Abbas ba bai imani ba safi, illa sautin shi ya takura ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne.
Na'am. Mm.
Sakamakon menene? Yana kusa da ma'aiki. Wani a bisa ɗabi'a kowane ne kuma sautin zai takura mishi.
Mm.
Mahanga ta biyu wacce Ayatullah Subhani ya tafi a kai cewa la, Abbas ba ya yi imani fa,
Mm.
mumini ne fa, amma yana da buƙatar ya ɓoye imanin shi.
Mm.
Me aikin shi a cikin Qurayshawan? Shi idan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne a cikinsu.
Na'am.
Wani zai ce la, ba buƙatar shi fa, Saboda Jibril alaihi salam da Allah suna ba ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari.
Mm.
Me yasa yake da buƙatar Abbas ya zama idon shi a ciki? Ma'aiki yana da buƙatar Abbas ya zama idon shi a cikinsu ba wai saboda shi a bashi labari ba, la, saboda ya koya ma al'umman musulmi ya za ku yi ta'amuli da abubuwa.
Mm.
Ku Jibril dai ba zai zo ya ba ku labari ba, Allah ba zai yi maku wahayi ba.
Mm. Mm.
Wannan yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a isar da saƙon nan da kafa daular musulunci duka ya yi amfani da sababba ne menene na zahiri na yau da kullum da kowa ya bi su yau zai iya menene kafa wannan gwamnati din malam.
Na zahiri. Nasara.
Ba muna cewa ba mu'ujiza ba, la, akwai ta, amma ba da mu'ujiza ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar da saƙon nan ba.
Mm.
Da hanyoyi na yau da kullum da mu kanmu muminai in muka bi su za mu iya menene isar da musuluncin nan. A kuma cikin waɗannan shekarun 23.
Mm.
Me yasa yanzu ba ma isar da shi? Saboda ba mu yi ba maulana. Hanyar da ma'aiki ya bi da kama daga mu'amalar shi da mutane da salon kiran shi, namu daban menene nashi daban, alhaƙu wal insafun za a faɗi gaskiya. Nashi daban namu daban. Wannan yasa la me muka ƙarata la sai dai rigima da junanmu maulana da laƙwabba sun kai 313.
Na'am.
Bal ma yanda muke yi da junanmu makiya ba ma yin haka da su.
Mm.
Ta yanda mai kallon mu a gefe in ya koma ya kalle mu zai ce waɗannan gara baka cikinsu.
Mm.
Saboda in kana cikinsu wannan lokacin kake suka kai zama musu musiba. Kafin ɗinsu da rigimarsu akan wa suke rabawa? Akan junansu maulana.
Mm.
Wancan za su ce ai na amana ne, za su yi hulɗa da shi, za a ce ai mu'amalar duniya ta haɗa mu da su. Amma musulmi ɗan uwan shi yana da buƙatar ya bashi alƙabu sun kai 313 maulana.
Na'am.
Wannan in bai fitar da shi addinin musulunci ba ya kai shi wutar jahannama. Ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da kiyama, ya gaya mai ya kai ɗan wuta ɗan wuta, ya kai ɗan aljanna ɗan aljanna.
Mm.
Ya aka ya kai wani wuta? Kawai menene zance ne a saman iska. Ba dai Allah ya gaya mai ya ce mai wane da wane da wane da tunda ba su da irin ra'ayinka da mahangarka yan jahannama ne. Duk wannan magana ce a saman iska. Ba wani wanda yake hira da Allah subhanahu wa ta'ala da ya gaya mishi wannan.
Mm. Mm.
Ba Jibrila suka zo suka gaya ma mutum ba, ba Allah ya tsaye da kiyama ba. Amma a haka wane kaza ne, wane kaza ne, wane kaza. Allah mulana, ka bari a tafi lahira ka ga me zai faru mana. Ka bari a ji kai kanka, ka bari ka ga ina makomanka take malam. Balantana kai ka kai wani wutar, ka kai wani aljanna malam.
Mm.
Kai ba aikin ka ba ne, kuma Allah bai buƙata kai mishi aikin shi. Wallahi alhaqu wal insafu, shiga aikin Allah ne alhaqu wal insafu. Ba ka buƙata shi. Kai kanka ba ka san makomanka ba maulana.
Mm.
Balantana ka kai wasu wuta da aljanna maulana, wane yana can cikin wuta. Sai Allah ne ya gaya ma zai kai shi wuta. Ya aikin shi haka yake nuna, aikin shi la mushkila, kai ne mai hisabin? Ka bari mai hisabin mana gobe kiyama yi hisabin ka ga yanda zai yi.
Mm. Tunda akwai yiwuwan Allah ta'ala ya yafe ma bawa ne.
Balle balantana ma duk wasu abubuwan saman iska ne fa. Mujarradin na saba ma ne. Ya ka kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko kai wasiyin Allah ne da halifan shi a doron kasa da in an saba ma ya zama matsala. Allah ne ya baka wannan. Baka da ko ɗaya. Ba aya kake da ita ba, ruwaya kake da ita ba. Tafi mujarradin fahimtar ka ce. Fahimtar ka ba alqur'ani ba ne, ba aya ba ruwayar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ce. Za ta iya zama daidai, za ta iya zama menene? Ba daidai ba.
Kuskure.
Ƙarshe ka ce ina da uzuri gobe kiyama. Wannan kana da uzuri. Madamar ka yi bincike tsakaninka da Allah ka kai ga wata fahimta ka dogara da ita ka sadaukar akan ta, wannan kada an gobe kiyama kana da uzuri.
In ka kuskure.
Iya wannan kafin. Allah maulana wani wuta yake aljanna yake muhimmi, kai kana da uzuri ka samu alhamdulillah. Tamam. Amma wani kawa bayan Allah hukunci ba aikin ka ba ne. Almuhimmu malaman nan suke cewa la Abbas ba musulmi ne fa.
Mm.
Me aikin shi musamman da ya zama babba ne ɗan kasuwa? Wannan ƙulle-ƙullen Ƙuraishawa yana da sauƙi ya zama cewa ya isan ma da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Me yasa yake da buƙatar ya isa ma da ma'aiki? Saboda ma'aiki ya nuna ma al'umma ga hanyoyin mu'amala da mutane ba. Maƙiyanku kuna da buƙatar wani a cikinsu da zai saje ba za su gane shi ba. Saboda wannan zai taimake ku gurin sanin wane ne shi.
Mm.
Wannan kuma ba wani abu ba ne baƙo a siyasa wannan duniya ba. Kowa yana da su malam.
Mm. Kowa yana da su.
Da muminan da waɗanda ba muminai ba maulana, kowa yana da su malam. Illa a nan zai ƙara bayyana me yasa anin ɗin Abbas zai wannan ƙarar shi zai ma'aiki ya sani bai kamata fa a kama shi ba fa, daidai da wannan mahanga ɗin. La wallah ba buƙata a kama shi. Mumini ne irin ku, hidima yake ma addinin nan, amma kuma ma'aiki bai da buƙatar ya gaya masa bai cewa wannan mumini ne.
Mm.
Wa illa yana faɗa wannan yasa Abbas ɗin ya ga wai ni me yasa za ku kama ni, ni fa mumini ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya aje ya ce ya bar wannan magana ɗin kawai, ladar ka inda Allah, musuluncin ka inda Allah. Yanzu za mu yi mu'amala da kai mu'amala zahiri. Yana da buƙatar ya yi wannan sadaukarwar.
Mm.
Wa illa in ta bayyana cewa mumini ne, aka karɓi abin da ya faɗa mumini ne, wannan yana nuna daga nan wannan aikin nashi menene ya ƙare.
Ya ƙare.
Saboda haka wannan anin ɗin shi dole ya zama ma'aiki ya takura ma ma'aiki, ko da ku ba kusa da shi yake ba, saboda ya sani cewa yanzu kun kama wani mumini ne fa.
Mm.
Amma kuma maslaha tana hukuntawa kada in gaya muku cewa shi mumini ne. Wannan da aka ga damuwar ma'aiki sai aka je aka kwance shi. Ana kwancewa ce ku kwance saura. Saboda yanzu menene kwance shi, ko dai a ce saboda yana dan uwan ma'aiki ne, ko kuma muhimma da aikin da yake yanzu a gano shi. Me yasa za a kwance shi to?
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk ku kwance saura. Yanda kuka sassauta mishi kowa a yi mishi haka.
Na'am.
So wannan mahanga ta biyu suka kafa hujja da cewa a yaƙin Uhudu ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shirin mushrikai da mi suke tsarawa da shirye-shiryen da suka yi da tasowarsu. Suka ce tun farko wannan shine aikin shi a cikin Qurayshawa din.
Mm.
Wannan mahanga ta biyu wanda za ka iya cewa muna da malamanmu suna da mahanga guda biyu a nan, kuma kowa ya kawo dalilan shi.
Mm.
Mahanga ta farko, la Abbas bai imani ba
A lokacin.
a lokacin shi. Me yasa ƙarar shi ta dami ma'aiki? Saboda yana kusa da ma'aiki. Shi ba wanda yake cewa wai an warware shi zance na karatu, wai an sassauta ma Abbas ɗauri amma ba a sassauta ma saura ba, la kowa da kowa aka sassauta ma.
Mm. Mm.
Illa bahasi shi Abbas ya zo yaƙi a nan yana mumini ko kuma la da bai imanin ba. Zance na farko sai da Murtada suke cewa la bai imani ba.
Mm.
Suka kawo ya kawo dalilan shi cewa la bai imani ba, illa sautin shi ya takura ma ma'aiki ne saboda yana kusa da ma'aiki. Zance na biyu na sa'ayatullah subhanahu suka ce la wallah mumini ne, illa maslaha na hukunta ya ɓoye imanin shi.
Mm.
Wannan abin ɗabi'a dole ɗaurin da aka yi mai ko bai kusa da ma'aiki ya takura ma ma'aiki. Me yasa? Saboda ya yi imani.
Mm.
Wani abin da yake da alaka da Abbas wanda a ƙarshe shi ma ya ba da kuɗin fansa. Abu na biyu, sarƙar Nana Zainab da malamai suke kawowa
Na'am.
cewa Abul As ibn Rabi' yana cikin waɗanda aka kama, wanda yake miji ne ga Nana Zainab, wanda ya aure ta tun a jahiliya, ya ci gaba da wanzuwa addinin shi bayan suna na Zainab ɗin sun karɓi addini. Sai ya zama a cikin kayan fansa da aka kawo akwai sarƙar Nana Khadija salamullahi alaiha da ta baiwa Nana Zainab a lokacin aurenta. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wannan sarƙa ɗin, wannan a bisa ɗabi'a ya san cewa sarƙa ɗin Nana Khadija salamullahi alaiha ce.
Na'am. Mm.
Wannan kuma dole ya zama ma'aiki ya yi ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam tasiri.
Mm.
Lokacin da al'ummar musulmi suka ga yanayin da ma'aiki ya shiga da kukan shi akan Nana Khadija, sai suka ce kawai a saki mijin Nana Zainab. Ba ma'aiki ya ce su sake shi ba ba tare da sun ƙarfi kuɗin fansa ba, la. Su da kansu suka ce alfarman ma'aiki za su sake ta, wanda babu shakka babu za su sake shi. Wannan masu kallo na su ma da a kaddara wannan ne suna ganin ma'aiki za su ce ma'aiki mun sake shi, ba ma san menene kuɗin fansa na kaɗa. Na san masu kallo na masoya ma'aiki abinda za su faɗa kenan.
Na'am. Gafarta malam, za mu je hutun rabin lokaci.
La mushkila Malam Shamsu, mun dawo ma kan
muka dawo sai a ɗora inda aka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna tattaunawa ne akan maudu'i mai taken suna ma'aiki mai tsira da aminci sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kariyar kai, inda su malam suke mana magana akan abin da ya shafi yaƙin Badar da muhimman abubuwan da suka faru a yaƙin Badar. Wannan lokaci ne na kiraye-kirayenku da kuma sauraron saƙonninku ta WhatsApp kamar yadda muka sha ambatawa a lokuta mabambanta. Za a iya kira ta WhatsApp kamar yadda za a iya kira na kai tsaye, za a kuma iya turo mana saƙonni ta hanyar lambar mu ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan musharakanku da tarayya da mu a cikin wannan shiri naku na yau mai albarka. Gafarta malam, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
Barka ka dai Malam Shamsu.
Kamin mu je hutun rabin lokaci, su malam sun fara ɗauko magana akan abin da ya shafi a sarƙa ta Nana Zainab Zahiri yar Nana Khadija, wadda ta ba Nana Zainab salamullah alaiha dangane da abin da ya shafi mijinta da aka kama, ya zama na cewa an zo da wannan sarƙa gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, da kuma yadda ma'aiki mai tsira da aminci ya nuna atifa da tausayi ta yadda har ya yi kuka da ya tuna Saida Khadija da kuma tausayawa wala Allah ga ita wato Zainab matar shi wannan kafirin da yana cikin kamammun yaƙi. Insha Allah su malam za su iya buɗa mana ita wannan matsala ɗin kamun masu wuri su karɓa da kiraye-kiraye wala Allah ko saƙonni.
So Malam Shamsu, ka yi hulasa ɗin, so sai ya zama cewa al'ummar musulmi da suka ga yanayin da ma'aiki ya shiga na kuka akan Nana Khadija, ba wai akan shi wanda aka kama ba, sai suka ga to bari su sake shi alfarman ma'aiki ba tare da sun karɓi abin fansa ba.
Na'am. Na'am.
So da suka saki, sai ma'aiki yake cewa to yanzu zai sake shi amma da sharaɗi, cewa yana da buƙatar Nana Zainab ya zama cewa ya turo ta Madina.
Na'am.
Kuma ya aikata haka, wanda shi ma a baya ya musulunta. Illa kamar yadda ya gabata Malam Shamsu mun faɗa, babu shakka babu kokonto Nana Khadija tana da ɗiya mai suna Zainab. Illa bahasi da gaske wannan Zainab ɗin wacce Abul As ya aura ita ce Zainab ɗiyan Nana Khadija. Wannan mun faɗa akwai mahanga guda biyu a makarantar mu.
Na'am.
Mahanga ta farko suka ce ita ce, ita ɗin ce dai. Mahanga ta biyu suka ce la wallahi ba ita ba ce. Wannan Zainab ɗin ba ɗiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce ba. Ana cewa wai ma'aiki bai da ɗiya mai suna Zainab ba, la yana da ita, amma wannan da aka kama mijinta ba ita ba ce. Wanda mun kawo dalilansu, ɗaya daga ciki suna cewa duka malaman musulunci suna cewa ta auri wannan mushrikin ne tana yi shekara 10. Da gaske akwai buƙatar 'yar shekara 10 a akwai lalura aurar da ita ga mushriki? Alhali na Fadima shekara nawa malaman suna suke cewa tana 'yar shekara nawa ta yi aure? 10 sha wani abu. Me yasa ita na Zainab za a aurar da ita kuma a mushriki a shekara nawa tana 'yar shekara 10? La ba buƙata. Wannan yake nuna wannan Zainab ɗin da aka aurar da girmanta aka aurar da ita ba 'yar shekara 10 ba ce. So wannan na yi ishara da nuni cewa malamai Wanda na daɗe ina wannan bahasin, na kawo dalilan kowa masu cewa wanda shine mashuhuri la Nana Zainab ɗin dai Nana Zainab ce ɗiyar Nana Khadija 'yar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mm.
Wanda na kawo mahangar su Sayyid Murtada suka ce la wallahi ba ita bace, kuma sun kawo dalilansu wanda na karanta malaman suna me suka faɗa. Wannan bahasi ne mai yawa na yi shi, wanda bai ji me na faɗa ba zai iya koma ba yawwa, ko dai ya koma ya saurari waɗanda ake sawa a kafafen sadarwa, ko ya nemi masu turawa su tura mishi.
Zamammakin baya.
So akwai mahanga guda biyu insafi wanda na faɗa cewa muttafaqun alaihi, zaka iya cewa kowa ya yarda akwai Nana Zainab, amma bahasi wannan ɗin da gaske ita ce Nana Zainab yar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko yaya?
Mm. Mm.
Mashhuri suka ce la ita ce. Su Sayyid Murtada suka ce la wallahi ba ita bace. Suka kawo dalilansu da mun karanta masu yawan gaske a zaman da zamanmakin da suka gabata. Almuhimmu sawa'un ita ɗin ce ko ba ita ba ce, wannan muttafaqun alaihi shi kuma da gaske sarƙar da ta aiko sarƙar Nana Khadija ce.
Mm.
Wannan ba wani cece ku ce akai, la da gaske sarƙar Nana Khadija ce.
Na'am.
So daga nan bahasi ya taso tsakanin malamai a kan kima da darajar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ganin sarƙar Nana Khadija ya zama cewa yayi wannan kuka ɗin.
Mm.
Wannan ba ma buƙatar shi alhaƙu wal insafu, musamman masu kallon mu kowa ya sani cewa rawar da Nana Khadija da gudunmuwar da ta ba da, wanda kuma a bisa ɗabi'a ganin sarƙar dole ya zama cewa ya tuna da Nana Khadija tare da cewa ba ya manta da ita ba ne alhaƙu wal insaf.
Na'am.
Wannan abin da yake da alaƙa da sarƙa ɗin, saboda haka ba ma'aiki ya nemi wai su saki mijin Nana Zainab ba, la sahabban da kansu girmamawa takriman da ta'aziman ga ma'aiki suka ga akwai buƙatar su sake shi.
Na'am.
Da suka sake shi alfarman ma'aiki sai ya ga to yanzu shi zai sake shi da menene, da sharadi.
Mm.
Illa kawai mun yi ishara da nuni akan abubuwan da suka samu ita Nana Zainab bayan ya koma zai turo ta, sakamakon da muka zo mun yi bahasi akan su ne yaushe aka haife su, wanda sauran 'ya'yan ma suna na Ummu Kulsum, suna na Ruqayya, ba su malaman nan ba su san yaushe aka haife su ba alhaq wal insafu.
Mm.
Wannan yasa suka aurar da su suna 'yan shekara nawa, ko dai 'yan shekara 6 ko 'yan shekara 3 suka aurar da su, kuma ga wane ne?
Mm.
Ga mushrikai maulana. Almuhimmu mun yi ishara da nuni ya zuwa ga wannan bahasi din.
Mm.
Mun yi ishara da yanda ta dawo da yanda aka yi mu'amala da ita a dunkule. Wani abu da a nan ake tattaunawa, ya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya raba ganimar yaƙi.
Na'am. Mm.
Wannan shi ma akwai zance guda biyu a makarantarmu. Zance na farko, duk wanda baya gurin yaƙin nan ba a raba ganima da shi ba.
Mm.
Ba a ware ma wani ganima ba. Da gaske akwai waɗanda uzurori ya bar su a gida, balma akwai waɗanda ma'aikin da kansu ya zaunar da su saboda suna da ayyuka da za su yi.
Mm. Mm.
Amma ma'aiki ya bar ganiman ne a hannun waɗanda suka yi musharaka a yaƙi din,
Musharaka. Mm.
ba tare da waɗanda ba sa nan ya raba ya ba su ba. La, iya waɗannan da suka yi yaƙi din ma'aiki ya bar musu ganima din, sai ta'amuli da gogayya da ita.
Mm.
Zance na farko. Zance na biyu yake cewa la, akwai waɗanda an raba an ba su.
Mm.
Me yasa aka raba aka ba su? Zaunar da su aka yi, suna da wazifa ne da aiki, tunda ba zai yi dukkan al'umman musulmi ya zama cewa ka cukar an fita ba. Na farko akwai waɗanda aiki aka ba su su zauna su yi, tunda ba zai yi a je a bar Madina ba kowa ba.
Mm.
Akwai waɗanda la an sani uzurori na shari'a suka tsayar da su. So wannan ya sa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ganima ɗin su ma ya raba ya ba su.
Mm.
So wanda shi ma kaga ba wani bai da buƙatar, akwai zance guda biyu. Na farko yana cewa la, iya waɗanda suka yi wannan yasa har da haƙoƙin da kila za a iya cewa za su iya tarattubi ga ganima ɗin duka ba a yi bahasi a kansu ba, wanda wasu na cewa la daidai wannan lokacin ba waɗannan haƙoƙin.
Na'am. Mm.
Almuhimmu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar masahabbai ganima ɗin ne.
Mm.
Wasu suka ce iya waɗanda suka yi yaƙi ɗin ya ce su ɗauka.
Na'am.
Wasu suka ce la, waɗanda aka bari a gida saboda ayyuka da wazifofi da aka ba su, su ma an raba an ba su.
Mm.
Illa kawai zancen da zaka iya cewa bidarsin ƙaɗi'in duka malamai a makarantar mu sun yi inkarin shi shine ba su yi imani da cewa wai Khalifa Usman ya zauna ma'aiki ya ce mai kar ya tafi ba saboda ya kula da Nana Ruqayya bala.
Mm.
Yana da uzurin shi da yasa bai je ba, kuma akwai malaman da waɗanda suka yarda da an raba ganima sun faɗa an bashi saboda yana da uzuri makabuli, amma uzurin shi ba shine kawai ya zauna ya kula da 'yar ma'aiki ba.
Mm.
Wannan kuma mu ma da kanmu mu tsaya mu yi tunani. Wannan za a buɗe hanyar cewa me yasa ma'aiki zai ce saboda 'yar shi bata da lafiya mijinta ya zauna.
Mm.
Zai iya yiwa a cikin sauran sahabban su ma suna da marar lafiya.
Mm.
Da gaske yana da uzuri na rashin tafiyar shi, amma ba ma'aiki ya ce mai ya zauna ba saboda ya kula da 'yar shi ba. La. Masu cewa an raba ganima an ba wanda baya nan sun ce har da shi an bashi. Wannan kaga yana nuna cewa menene sun yarda yana da uzuri, amma uzurin shine ya zauna ya yi jinya 'yar ma'aiki lala.
Mm. Mm.
Allahumma illa sai wani zai ce la ka'ida ce a lokacin ma'aiki duk wanda iyalin shi bata da lafiya baya zuwa. Wannan kaga sa a ce to wannan makabul.
Mm.
Sai ya zama ka'ida ce a musulunci, jihadi an sauke mu wanda matar shi bata da lafiya. Wannan wani ya ce shine ka'ida, wannan kaga ba mushkila. Sai ya zama bai da wani alaka da zaman ta diyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, yana da alaka da zaman ta menene matar shi.
Mm. Mm.
Idan ya zama saboda mata za a tafi bai ɗariƙin aula, za a ce duk wanda mahaifiyar shi bata da lafiya shi ma menene an sauke mishi mana.
Mm.
Wannan sai ya zama mutum ya asasa wata ka'ida a musulunci, sai ya nema mata dalilai. Idan dalilai sun tabbatar da ita kaga wannan ba mushkila.
Mm.
Sai wannan za a ce ba mushkila. Ma'aiki ya ce ya zauna amma ba fa saboda tana yar shi ba.
Mm.
Saboda ka'ida a musulunci shine in mutum yana da mai jinya, matar shi ce ko mahaifiyar shi, Allah ya sauke mishi nauyin jihadi. Wannan kaga ba wani mushkila a kai. Amma a ce kawai mujarradin saboda tana yar ma'aiki aka ce ya zauna, la, wannan wani abu ne da hankali salimi da wanda ya san kimar ma'aiki ba zai taɓa karɓar wannan ba.
Na'am.
Saboda kamar yadda saura masu majinyata ba a ce su zauna ba, shi ma ba dalilin da saboda tana yar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ce wai ya zauna. Bal ma in na wasu suna da uzuri a aƙidan mu ya kamata a ce nashi ne shi baya da uzuri in saboda ita ne. Saboda shi kusancin mutum da ma'aiki ba yana sauke mishi nauyi ba ne, yana ƙara ma mutum nauyi ne.
Mas'uliya ba, mas'uliya ne.
Wannan yasa matan shi kuma aya alkur'ani ce, matan shi aka ce in takaitun amma in ba su yi ba fa menene azaba su da'afai ne, linka musu za a yi.
Mm. Mm. Mm.
So kusantar ma'aiki ba yana sauke ma mutum nauyi ba ne, la, yana ƙara ma mutum menene nauyi da mas'uliyya.
Nauyi.
Almuhimmu in aka iya tabbatarwa, ba ina cewa haka ba ne fa, la, ina cewa in wani ya yi da'awa ya iya tabbatarwa da cewa a musulunci wannan yana nuna in mutum matar shi ba ta da lafiya, rashin lafiyar da ta yi tsanani ba wanda zai kula da surar da ta kyautu da dacewa in ba shi ba ko mahaifin shi, an sauke mishi jihadi.
Mm.
Wannan kaga yana da sauƙi mu karɓi cewa Khalifa Usman ma'aiki ya bar shi saboda ya yi jinya, amma ba saboda tana yar shi ba, la, saboda tana menene matar shi.
Mm. Mm.
Wannan kaga zai zama ƙa'ida ce ta gama gari, ta ɗabbaka a kan shi ne, kuma duk wanda ya irin wannan uzurin ya sama za ta yi aiki a kan shi.
Za ta shafi kowa.
Wannan kaga ba wani mushkila.
Mm.
In kuma muka tafi akan cewa la, uzuri yake da shi makabuli da ya hana shi kamar yadda wasu ba su tafi ba, wannan kaga bai da alaka da rashin lafiyar Nana Ruqayya.
Mm.
Wanda a nan kamar yadda malaman suke faɗa mu kammala, tunda daidai wannan lokacin ana dawowa kuma ya zama ga murnar nasara ga kuma murnar ga baƙin ciki da juyayen barinta duniya.
Mm.
So wannan sai ya zama cewa a farin cikin da al'umman musulmi suke ciki ya juye zuwa menene?
Damuwa.
Damuwa da juyayi. Wannan a dunkule. Daga nan za mu tattara bahasi akan abin da yake da alaƙa da yaƙin Badar.
Sai maganar wanda suka shirya cewa abin da ya biyo bayan yaƙin Badar. A nan akwai wata nukta muhimmiya da ya kamata in yi ishara da nuni a kai.
Na'am.
A cikin mutanen da muka karanta cewa Imam Ali alaihi salam ya kashe, akwai waɗanda ake cewa wasu malamai, musamman malamin ƙarshe da muka karanta nashi da ya kawo mutane 23, akwai waɗanda yake cewa Imam Ali ya kashe su sabran. Sabran yana nuna su ba a bagen daga aka kashe su ba. La, wasu sun an bar fagen daga ne, ko dai ba a yi galaba a kansu ba saboda tagaffurancinsu da jabberancinsu, ma'aiki ya ba da umarnin cewa a kashe su.
Na'am.
Ko kuma wala Allah sun gudu ne, ma'aiki ya ba da umarnin cewa a kashe su.
Na'am.
Wannan waɗanda suka yi imani da cewa an kashe wasu sabran.
Na'am.
Wannan bahasi ne ba iya amma mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi musallam ba, har a duniyar sunna.
Na'am.
Akwai masu cewa la, ma'aiki bai saba aka kashe kowa sabran ba fa. Duk wanda ya gudu a fagen daga to ma'aiki yakan sa a ƙyale shi. Saboda haka duk wanda aka kashe a nan fagen daga ba wanda aka kashe a sabran.
Na'am.
Ba wani magana wani ya tafi daga baya wai an kashe shi, la. Duk wanda Imam Ali alaihi salam ya kashe ko wani sahabi ya kashe, ma damar da umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, a fagen daga aka kashe shi. Ba maganar ya bar fagen daga daga baya kuma ya zama cewa an kashe shi. Wanda kuma insafi wannan maganar tasu abin dubawa ce. Abin dubawa ce. Cewa da gaske ne ma'aiki ba komai ko jabberancin shi. Tunda ma damar zai iya kashe su bayan sun tafi, yana da buƙatar ya karɓi ra'ayin Khalifa Umar na a kashe su a wannan lokacin. Wannan zai ba da zai jawwaza cewa la, ko an kama su bai hana a kashe su, tunda waɗannan sun riga sun bar fagen daga. Wannan yasa akwai wannan bahasin insafi tsakanin malamai cewa da gaske ne akwai wanda aka kashe da umarnin ma'aiki ba a fagen daga ba. Da wasu malamai na cewa la, ba zai yi ba, bai dace da sha'ani na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Da gaske ne waɗannan da aka kakkashe makiya Allah ne, sun cutar da addini, sun cutar da musulunci, amma da cikar su a menene? A fagen daga aka kashe su.
Na'am.
Ƙari akan wannan, Imam Ali alaihi salam yana da jarunta, jaruntar da bai da buƙatar irin wannan aiki ɗin insafi. Allahumma illa sai in wani zai ce la, waɗanda ya kashe su ma ba wai ya yi musu kwantan ɓauna ba ne. La, ya bayyana ne a matsayin shi na namiji, su ma a matsayin su na maza, cewa na zo fa guduwar ka bata tsirar da kai ba, kana da buƙatar ka kare kanka a nan, ka tabbatar da cewa kai namiji ne. Wannan kaga zai zama iskalin kwantan ɓauna. Kuma in ta tabbata Imam Ali ma'aiki ya ba da umarnin a kashe wani ba a fagen daga ba, kaɗa'an ba za a zo a kashe su kashewa kwantan menene ɓauna ba, sai dai kawai ya zama an fuskance su a matsayin namiji da namiji, sai ya zama waɗanda suka kashe shi, sawa'un Imam Ali ne ko wasu sahabban ne, ya zama irin wannan kisa na menene, na sharafi suka yi musu, ba wai sun mamaye su ba ne sun kashe su ba.
Ɓauna. Na'am.
So wannan wanda nukta ce da akwai buƙatar a duba ta.
Na'am. Gafarta malam, muna da sako afwan.
La, lokacin su ne malam Shamsu.
Na'am, yana cewa assalamu alaikum Malam Shamsu, barka da warhaka. Ka miƙa min gaisuwa ta ga Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Chudi. Bahasi ya ƙayatar, muna godiya. Allah ya ƙara basira da ilimi, ya mayar da malam gida lafiya. Daga Umar Zubairu Saminaka, Kaduna State.
Muna godiya ƙwarai malam.
Muna godiya sosai ga Malam Umar, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
So wannan abin da yake da alaƙa da wannan nukta ɗin, ita ma ba da buƙatar ya zama na zurfafa bahasi, musamman waɗanda ake cewa an kashe su sabran ɗin ba su da yawa, adadi ne da ɗan kaɗan.
Na'am, gafarta malam. Na'am.
Abu na gaba da ya kamata in yi ishara da nuni a kai, shi ma kawai ishara mu kammala bahasin Badar, shine laƙuba da aka yi rabo da falaloli, wanda da gaske babu shakka babu kokonto waɗanda suka yi yaƙin Badar, da wanda ya halarta da wanda an ruwaita ya kashe wani, Da wanda bamu da wata ruwaya a kai.
Na'am.
Wani abu ne da babu shakka sun yi ƙoƙari, sun sahama, sun ba da gudunmuwa. Kuma wani abu ne da al'umman musulmi suna da buƙatar su gode musu. Wannan shine tubalin farko na wanzuwan menene musulunci da al'umman musulmi. Wannan ba shakka babu kokonto akwai wannan falala ɗin a muhallinta.
Na gafata malam, kun shiga sabon maudu'i ga kuma lokaci ya yi mana hali ne.
La, kawai kammalawa na so in yi, Malam Shamsu. Eh.
In Allah yana mana zama na gaba sai zama na cewa su malam sun kammala ɗin sai mu ɗora a sabon maudu'i.
La mushkila, muna da rai da lafiya, Malam Shamsu.
Muna godiya sosai da waɗannan bayanai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya.
To ya karɓa mana gabaki ɗaya.
Masu kallon mu masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi da ni Shamsuddin Abdullahi Talatan Mafara da na gabatar, muke muku fatan alkhairi, sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.